Sashen yaɗa labarai ta intanet na Daily Trust ke gabatar muku da Shirin Najeriya a Yau. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Bilkisu Ahmed ce tare da sauran abokan aiki ke muku barka da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon Shirin Najeriya a Yau. Yau shirin namu ya mai da hankali ne kan yawan tashin gobara a kasuwanni, tare da mayar da hankali a kan wadda ta tashi a kasuwar Singa da ke Kano kafin wayewar garin ranar Litinin. A cikin mako biyu da suka gabata an samu iftila'in gobara a kasuwanni aƙalla huɗu a faɗin Najeriya, inda washegarin zaɓen shugaban ƙasa 26 ga watan Fabrairu na shekarar 2003 gobara ta laƙume shaguna sama da 10,000 a kasuwar Monday Market da ke Maiduguri a jihar Borno. Ƙasa da kwana biyu rak bayan nan kasuwar Kurmi da ke Kano ta kama da wuta a ranar 1 ga watan Maris. Mako guda bayan nan ne kasuwar kayan mota ta Akere a yankin Olodi Apapa ta jihar Legas ta yi gobarar a ranar 8 ga watan Maris 2023. Washegari kuma an samu gobara a kasuwar Rimi da ke Kano a ranar 9 ga watan. Sai kuma gobarar da aka wayi garin ranar Litinin 13 ga watan da ita a kasuwar Singa da ke Kano. Wasu alƙaluma da jaridar The Guardian ta bayyana sun nuna an yi asarar Naira biliyan 41 a sanadiyyar gobarar kasuwanni a cikin shekara biyu da suka gabata a Najeriya. Ganin yadda aka samu gobarar kasuwa sau uku a cikin ƙasa da mako biyu a Kano, shirinmu na yau ya yi ƙoƙarin gano me ya haddasa gobarar kasuwar Singa, ta yaya ta tashi, menene sila, kuma su waye abin ya shafa. Wakilinmu a jihar Kano ya yi mana bayani, ya kuma tattauna da wasu 'yan kasuwan, ga abin da suke cewa.
To, sunana Zahraddeen Yakubu Shaibu, wakilin Aminiya Podcast daga nan Kano, inda muka wayi gari da wani ibtila'i na gobara a nan jihar Kano, a ɗaya daga cikin manya-manyan kasuwanni da muke da su a nan jihar Kano, wato kasuwar Singa, kasuwar da ake sai da kayan abinci kama da kan shinkafa, taliya, magi da dai sauran kayayyakin amfani na yau da kullum. Inda wannan ita ce gobara ta uku a cikin sati biyu da muka fuskanta a jihar Kano, inda manya-manyan kasuwanni suke fama da irin wayannan gobare-gobare. A sati biyu da ya gabata, kasuwar Kurmi, wacce ta shahara wajen sayar da littattafai da sauran kayan abubuwa na gargajiya, ta kama da wuta inda shaguna 80 suka ƙone. Sai kuma a satin da ya gabata, kasuwar Rimi, wacce ita ma ɗaya daga cikin manyan kasuwannin da ake sayar da kayayyakin ƙamshi da kuma kayayyakin furnitures, inda ita ma ta kama da wuta, shaguna 19 suka ƙone. To sai kuma inda muka wayi gari da ita ma kasuwar Singa wannan ibtila'i na gobara ya afka mata. Duk da dai har ya zuwa yanzu ba iya ƙayyade shaguna nawa ne suka ƙone a kasuwar ba, amma dai bincike ya tabbatar da cewar gobarar ta fara ne tun ƙarfe 1 na daren Lahadi, inda ba iya kammala kashe ta ba, inda da ƙyar ne aka samu aka kashe wutar wajen ƙarfe 8:30. Yayin da na ziyarci wajen, na tarar da mutane waɗanda shagunansu ba su gama ƙonewa ƙurmus ba suna ta fafutukar kwashe 'yan abubuwan da suka rage, yayin da kuma waɗanda shagunan suka ƙone ƙurmus suka koma gefe suna kallon ikon Allah da kuma ɗaukar wana ƙaddarar wannan ibtila'i da ya faru. Bincike ya nuna cewar wutar ta fara ne daga shagon wani sai da ƙanƙara, inda ake amfani da shi domin sai da abubuwan ƙanƙara da sauransu, inda a nan ne wutar lantarki ta yi tartsatsi har ta fallatsa zuwa wasu sassa na gidan, wanda a ƙarshe ya jawo gobarar ta faru. Duk da dai ita hukumar kare gobara ta ƙasa ta jihar Kano ta ce gida ɗaya abin ya shafa, amma a yayin da na ziyarci wajen na tarar gidaje kusan uku duk sun kama yayin da wutar ta fallatsa ciki. Sannan a binciken da muke iya gani, ko kamar yadda muke iya gani, shaguna da dama ciki har da wuraren ajiya inda ake zuba maƙudan tireloli na kayan abinci duk sun ƙone ƙurmus ba tare da an cire ko tsinke daga ciki ba. A halin yanzu a hakan ne dai, yayin da muke tattaunawa da wasu mazauna kasuwar, sun bayyana mana yadda masu gadi da sauran mutane suka riƙa kiransu cikin dare, inda a cikin daren ne kuma suka baro gidajensu suka taho domin Ganin ko za su iya yin wani abu. Sai dai hakan bai hakan su bai cimma ruwa ba, domin kuwa har sai da ta kai ga an kawo motoci na kashe gobara daga 'yan kwana-kwana na jiha har ma da na kamfaninnika irin su kamfanin Aspira da sauransu. Ga dai abubuwan da su wayannan 'yan kasuwa suke bayyanawa.
Da farko sunana Abubakar Aminu.
Na, ya aka ji da ibtila'in wannan gobara?
Wallahi alhamdulillah, babu abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamar tun yaushe kuka samu labarin farawar haka?
Gaskiya wannan gobara mun samu labarin ta tun daga wajen ƙarfe 1 na dare har zuwa yanzu da kake gani wutar nan bata gama mutuwa ba. Wanda babu abin da za mu ce sai dai alhamdulillahi, 'yan kwana-kwana sun yi iyayensu wajen ganin daƙile wannan wuta, da mu kanmu da muke wannan kasuwa da wannan ibtila'i ya fara tun daga farko na wannan gobara mun yi iyayenmu, sai dai mu ce Allah shige mana gaba.
To kamar banda wannan gidan, ina da ina kuma ta shafa?
Eh, wannan wuta bayan wannan gida na Sabana wanda yake da shaguna kusan sun kai kusan 1000 za a ce ne, shagunan suna da yawa gaskiya. Wannan ba lissafawa aka yi ba, ba za ka gane adadinsu ba, don za su kai 1000 zuwa sama, wanda dukansu sun ƙone. Kuma shagunan nan aƙalla akwai shagunan da suke ɗaukar kaya, wani ya kai tirela huɗu uku, wani ɗaya, banda sauran kayayyakin da yake a wasu shaguna wanda suka ƙone. Gaskiya an yi asara ba ƙarama ba, saboda bayan wutar ta cinye nan gidan, ta shiga ɗaya gidan maƙotanmu wanda shine gidan sojoji, na ma ta yi wannan, ta yi aiki sosai, ta ƙona shaguna da dama da sitittuka. Sannan kuma ta haura bayan mu nan Bello Ɗan Dago, wanda nan ma ta ci gida, amma gabaki ɗaya ta ƙone. Yauwa, muna kira da kakkausar murya ga gwamnati da ta shigo cikin wannan lamari ta taimaka wa mutane ganin halin da suka shiga, ta jajanta musu kuma ta taimaka, saboda wannan abu daga Allah ne, muna nema daga Allah, muna nema daga gwamnati ta shigo ta taimaka, saboda halin da ake ciki ba na wasa ba ne ba wallahi. Mutane sun shiga masifa ba ƙarami ba. Muna kira ga gwamnati ta shigo, da duk wani mai hannu da tsaki ya shigo ciki da Allah ya taimaka mana a bisa wannan abu da ya same mu na wannan ibtila'i.
To alal aƙalla za a iya ƙiyasta kamar mutum nawa ke cin abinci a wannan wuri?
Ai idan kiyastawa ne ma ba zan iya kiyasta ma ba, saboda a kowace rumfa yara na rumfa ana samun mutum 20 zuwa sama a kowace rumfa. To kaga kuma rumfuna da aka ce sun kai kusan 1000 zuwa sama sun ƙone nan da maƙota da sauran wannan, ai ba a iya cewa kiyastawa kaza ba, kowa yana cikin masifa ne, saboda ba wanda ma wannan abin bai shafe shi ba.
To Allah ya kiyaye. Na'am.
Shi yasa babu abin da za mu ce sai dai muna gode wa Allah, kuma muna son gwamnati ta shigo wannan lamari ta taimaka.
To Allah ya kiyaye.
Muna kira da kakkausan murya ga gwamnati da Allah ta taimaka, da kuma wanda suke da hannu da shuni su shigo cikin wannan lamari su taimaka mana ga baki ɗayan mu.
To Allah ya tsare. Na'am. Na'am. Na'am.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kiyaye mana gaba.
Amin amin.
Sunana Mu'azu Yakubu. To alhamdulillah, wannan abu da ya faru Allah mai mana da alheri. Dukkanin dai wanda ya asara a cikin nan gidan Allah mai masa da alheri.
Me ya kawo?
Gaskiya ba zan iya sanin ga abun da ya haifar da wannan matsalar ba. Kawai dai illa iyaka in abu Allah ya kawo shi to shikenan, ba wani abu da bawa zai ce sai dai ce Allah mai masa da alheri.
Ba wutar NEPA ba ne ko wani abu haka kawai?
Gaskiya ba zan iya kiyayewa in ce ma ga abun da ya haifar da wannan matsalar ba. Yauwa.
Sunana Ibrahim Mai Waina. Eh to, wurin ƙarfe 1:30 na dare haka muna gida, sai aka yi mun waya, musamman ma dai ni sai aka kirawo ni a waya. Sai ake cewa a gidan da nake Sabana akwai wuta ta kama daga ɓangaren wajen, akwai wata mata mai kwaljirim tana sai da fiye wata irin na abun nan ɗin nan. Sai ake cewa to wuta ta kama a ɓangaren. To shine sai muka yi maza muka taho. Ko kafin mu zo ma nan kasuwa, duk inda kayan mu yake na sito haka cikin gidan gaba ɗaya mun taras ya riga ya ƙone gaba ɗaya.
So wutar daga cold room ɗin?
Yawwa, daga nan a yanda aka ce daga nan ta fara, da ta fara kuma sai ta fantsama wurare da yawa.
Kana ga an yi asaran?
Ai misalin kaya wanda aka rasa ai ba zai lissafu ba. Mu yanzu akan mu ɓangaren mu a nan mun rasa kaya aƙalla ya kai katan 13,000. Magi muna da onga aƙalla zai kai katan 10,000. Muna da kuma Maggi Star aƙalla zai kai katan 2,500 ko 3,000. Mu ni a ɓangaren mu kenan. Iya abun da muka rasa don ko pieces ɗaya ba mu ɗauka ba.
Shi ma jami'in hulɗa da jama'a a hukumar kashe gobara ta jihar Kano ya yi mana bayani.
Sunana PFS Saminu Yusuf Abdullahi, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano. Litinin 13 ga watan uku shekara ta 2023, sashen karɓar kiraye-kirayen gaggawa na hukumar kashe gobara ta jihar Kano ya karɓi kiran gaggawa da misalin ƙarfe 2:18 na wayewar garin yau, Ta bakin wani bawan Allah mai suna Sa'idu Hamza ya sanar da mu faruwar ibtila'in tashin gobara a kasuwar Singa da ke birnin Kano. Musabbabin faruwar shi wannan ibtila'in na gobara ya faru ne sakamakon tararratsi na wutar lantarki da ya samo asali daga wani ɓangare na na'urar sanyaya ruwa wanda aka fi sani da cold room, sannan kuma ta yaɗa shi zuwa ragowar guraren da suka ƙone gaba ɗaya, da kuma rashin kyakkyawan yanayin ajiyar kayayyaki a cikin ita kasuwar. Sannan babu rahoton da muka samu na rasa rai ko kuma na ƙonewa ko jin ciwo.
Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust. Kuna iya jin Shirin Najeriya a Yau a shafinmu na aminiya.dailytrust.com ko a shafukanmu na sada zumunta wato facebook.com/aminiyatrust da kuma twitter.com/aminiyatrust. Haka kuma kuna iya neman shirin a Apple Podcast da Google Podcast da Buzzsprout da Spotify da kuma TuneIn Radio. Sannan kuma kuna iya sauraron shirin ta Freedom Radio kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo da Nas FM a kan mita 89.9 a Yola a jihar Adamawa. Sai kuma ta Unity FM kan mita 93.3 a Jos jihar Plateau da Badeggi Radio kan mita 90.1 a Minna jihar Neja da kuma Progress Radio kan mita 97.3 a jihar Gombe. Barkanmu da dawowa. Muna da tattaunawa ne akan yawan tashin gobara a kasuwanni. To ta yaya za a iya magance wannan iftila'in yawan gobara musamman a kasuwanni? Abokin aiki na Muhammad Awal Suleiman ya tattauna da masani a harkar gobara ga tattaunawar tasu.
To, sunana Dr. Abbas G. Idris, babban darakta na kula da hukumar ba da agajin gaggawa ta babban birnin tarayya Abuja.
Madalla. Dakta, a kwana-kwanan nan an samu tashin gobara a manyan kasuwanni a Najeriya. An ka ɗauko daga Maiduguri, jihar Borno kenan, ka zo jihar Legas, a jihar Kano an samu gobara a kasuwanni uku tsakanin kwanaki 10. Menene ke haddasa yawanci kaga idan aka samu ɗan hatsari na wuta sai kaga ta fantsama an yi asara da yawa?
Na'am, to yawanci abin da muke la'akari da shi shine in ka dubi yawanci kasuwanninmu yadda aka tsara su, ba a yi musu tsari yadda za su tsaya su kuma kare kansu daga irin waɗannan bala'o'i na gobara ba. Abin da nake nufi a nan shine a kowane kasuwa da ake so a tsara, ya kamata in aka tsara ya zamto an ware wa kowane irin abin da ake saidawa fannin shi daban. Kaga ba za ka je ka ajiye kayayyakin masarufi, misali kamar su kayayyakin abinci, sannan kuma ka je ka kawo masu sai da iskan gas na girki su ma suna wurin suna sai da abinci ba, ko kuma ka sa restaurant masu sai da abinci kusa da wurin, ko kuma waɗanda suke sai da tufafuffuka da sauran kayayyaki dai wanda suke da saurin kama wuta, sannan ka kawo su kananzir da sauran ko fetur ka ajiye kusa da wurin.
Mm. Mm.
To wannan duka kaga za a samu matsala.
Mm.
Na biyu, tun ginin kasuwan ake barin waɗannan abubuwan, sai ka ga akwai kayayyakin da ya kamata a sa wanda yake kashe gobara, kamar kayayyakin kashe gobara ƙanana ƙanana wanda ake amfani da su na gaggawa, za ka samu yawanci ba a sa su a kasuwanninmu.
Mm.
Kawai rumfunan ake ginawa a ba su babu shi. To kuma a tsari na zamani ya kamata a ce kowace kasuwa tana da wurin kashe gobara.
Na'am, to waɗannan matakai da ka lissafa na tun wurin gini da kuma neman kayayyakin kashe gobara da kuma tsara yanayin gine-ginen su ne matakan da ya kamata a bi kenan idan ana so ya zama irin waɗannan matsaloli ba su cika tasowa ba.
Su ne dole ne zamana su 'yan kasuwa a samu waɗanda za su sadaukar da kansu a koya musu yadda za su dinga lura da yanayin yadda 'yan kasuwan suke tafiyar da harka na wuta, sauran abubuwa da ke janyo gobara a cikin kasuwan, wanda za su dinga shawarwari tsakaninsu, suna koya wa 'yan uwansu kuma suna jawo hankalinsu su bar abu kaza su yi abu kaza, kamar wato abin da muke ce ma special marshals kenan.
Ƙarshen shirin Najeriya a yau kenan na wannan lokacin, sai kuma mun sake haɗuwa a wani sabon shirin da izinin Allah. Idan kuna neman mu da shawarwari ko wata buƙata ta musamman, sai ku kira mu a nambar mu ta WhatsApp a 09138933390. Yanzu a madadin abokin aiki na Muhammad Awal Suleiman da wakilin mu Zaradin Yakubu Shu'aibu a Kano, sai editan shirin Sagir Kano Sale da duk waɗanda kuka ji muryoyinsu a cikin shirin. Ni Bilkisu Ahmed nake cewa mu huta lafiya.